Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ba, ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne.
To na gode yallaɓai, na gode. Masha Allah.
Ah, yaya, na kana ta farin ciki da annashuwa da fara'a wa, amma wani albishir ko ka samu wani abu ne?
Haka ne. Wataƙila Haidar, a wannan karan addu'a ka za ta karɓu insha Allah. Za ka samu anti.
Yes, my yaya, ina yin yaya capacity.
Kanin miji.
Kin kira shi kuwa?
Na kira shi, na ce zan aike shi gidan mu, kin san me ya ce min?
Me ya ce miki?
Wai gidanmu da nisa, ba zai je ba.
Shi ɗan wani unguwa ne?
Ɗan Kundila ne.
To tsakaninku da nisa ne?
Kin gani a Hotoro nake, tsakaninmu da ɗan nisa amma ba wani sosai ba.
Ya san ba wani saƙon da zaki bashi, kawai da kin kira shi ne ki ji muryan shi.
Ban bari ya fahimci hakan ba. Tunda yanzu yana da lambata, na san idan ya damu da ni zai kira ni.
To idan kuma bai kira ba fa?
To na san wannan bana cikin rayuwarsa, sai na haƙura ni ma na fita daga harkar shi.
To insha Allahu ma zai kira ki.
To Allah ya sa.
Amin.
Yawwa yaya, Na dawo.
To, ina sauraron ka.
Yaya, dan Allah wai in tambaye ka mana. A ina take dan Allah ya? Ta tattawa.
Wani irin hanzari kake haka ne? Haba Haidar. Daga magana kuma?
Mana.
A dakata dai tukuna komai ya ɗau tsari ko?
A to ni yaya ai zumuɗi nake, ya kamata in je tun da wuri in gabatar da kaina ta san da ni saboda idan ta
Kai asuwa, kai asuwa tukunna.
A matsayin ƙanin ka mana yaya, wanda kake ji da shi kuma kake so na.
Ka bari komai da lokacinsa. Yawwa, lokaci da za a gabatar za ka ganta, za ka ji ta, za ma ka zo ka same ta wataƙila ma kafin ka je ka dawo ka zo ka tarar da ita a cikin gida.
Shikenan yaya, tun daga atiya ga shikenan sai na haƙura, amma ni dai gaskiya so san mu in ganta, amma to ya za ka ko nan ba ta ba za a bani ban fara gaisawa.
Kaga maganar nan ka bar ta ka jingine ta, abin da na lissafa ma za ka yi ka je ka yi su.
Kai.
Je ka.
Shikenan yaya, bari in je.
To, in tashi?
Eh, amma dai a sanar da ita.
To shikenan.
Ba damuwa, bari in je in fara.
Yawwa. Bismillah.
To yanzu Khalil, kai da Bahaushe ya ce ƙwarya ta bi ƙwarya, ka ɗauka ƙarya ake? Ai abin da ake nufi ka tsaya matsayinka, kar ka je ka ɗauko kanka abin da ya fi ƙarfinka.
Yanzu shi kenan Umma, shi ɗan talaka ba zai yi soyayya ba kenan? Ba zai yi aure ba? Ba zai samu abin da yake so ba? Don mutum yana talaka?
Idan har ba ka son wulaƙanci, to kar ka kai kanka inda za a wulaƙanta ka. Domin ku da baka je ka ce kana son 'yarsu ba, babu wanda zai zo ya mana cin mutunci a gidan nan.
Amma Umma, Rufaida ita ba bata ma san cewa an zo an yi wannan abun ba. Ba da sa hannunta aka yi ba tunda ba ita ce ta yi ba, yayarta ce ta yi.
Kaga Khalil, ko tana so ko ba ko ta sani ko bata sani ba, dole ne ka haƙura da ita. Yanzu yau yayarta ta zo ta yi wulaƙanci, ta yi cin mutunci, ta tafi. Gobe ka san waye zai zo? Hmm? To kaga ko dole ne ka haƙura ka ƙyale ta.
Umma, amma fa Rufaida zan aura ba wai danginta ba. In duk danginta ba sa so na, tunda da ita zan zauna a ɗaki ba da danginta zan zauna ba, ai ganin nake ba zai zama damuwa ba Umma.
To bari in gaya maka. Duk sanda take maka ko ba zai taɓa sawa ka mallake ta a rayuwarka ba. Saboda danginta ba sa son ka, iyayenta ba sa son ka, to kaga ko da ka aure ta zaman ku ba ɗoɗarre ba ne. Don haka abin da nake so da kai, ka rabu da ita. Ka je ka nemi wata daidai matsayinka wadda iyayenta ba za su taɓa kallon mu a wulaƙance ba.
Shikenan Umma. Insha Allahu zan yi duk abin da kika ce. Ba zan taɓa saɓa wa umarninki ba.
Na gode, Allah maka albarka, Allah ya baka wadda ta fita.
Amin Umma, amin.
Wa alaikum salam. A'a, Hanifa an dawo?
Na dawo anti.
Sannu da zuwa.
Sannu anti.
Yanzu sai a je a huta, a cire, a ajiye wannan jakar, a cire mayafin, a nemi abinci kuma a ci ko?
To shikenan. Yaya, me yake damun ka ne?
Wani? Ba komai wallahi. 'Yan makaranta an dawo?
Na dawo.
To sannu sannu da dawowa. Ana ta karatu ko? Umma ni bari in je.
Anti, amma me yake faruwa? Na ga kamar fa share ƙwalla yake yi.
To, kin san ita gaskiya an ce ɗaci ne da ita. Ita na gaya mishi, kuma amma da zai yi haƙuri, to in Allah yadda zai ga amfanin ta nan gaba.
Gaskiya ne.
Malam Habib.
Na'am ranka daɗe.
Batun da na yi maka, idan akwai takurawa a ciki ba lalle ba tilas, saboda shi aure ba a tilastawa masu yinsa.
Wato ranka daɗe kar ka damu kanka. Na riga na karɓa kuma na amince. Na amince. Ai ba ka ce ga abin da za a yi ba kuma in ce ba haka ba.
To.
Na amince na karɓa, Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Yawwa, Allah ya ba mu fahimtar juna tsakanin ni da ita.
Amin, amin. Amin, amin. Amma yarinyar 'yar wajena ce kuma a yanzu haka tana Kaduna.
To.
Wajen ƙanwata a can take karatu.
To.
Amma wannan shine jarrabawarta na ƙarshe da za ta yi. Tana gamawa, to idan suka dawo sai mu ɗora daga inda aka tsaya.
To ai ni ma akwai ƙanina Haidar yana can makarantar.
Eh.
Kar dai kasu take.
Ah, makarantar da take yi kenan.
Dan su ne yanzu zai gaya musu suke yin jarabawa.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, makarantar su ɗaya.
Ai ƙwarai ina ganin in dai a kasu yake to makarantar su ɗaya.
Allah Kasu yake. Kasu yake.
Eh, to insha Allahu da ta dawo sai mu san yadda za a yi a Eh, insha Allah.
Allah To babu komai. Ba komai ranka daɗe.
Ah, ikon Allah.
Komai, eh.
To masha Allah.
Kuma ni ba zan ce ka zo ka ce ga abin da za a yi a ce a'a ba kamar yadda na faɗa.
Na'am.
Insha Allah kuma ina fatan cewa za mu fahimci juna da ni da ita.
Eh.
Ba za mu ba ku kunya ba.
Allah ya sa.
Ban dai ta ɓangare na.
Ah, Allah ya sa.
Insha Allah kuma ina tsammani ita ma ta ɓangaren ta.
A'a babu.
Tun daga yanda aka taso daga gidan ta fito.
Sosai kuwa.
Insha Allah ba za a tunkari wani abu ba.
Sosai. A'a ba za a samu ba.
Allah ya bar zumunci.
Sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin dan alfarma annabi.
Yawwa.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin.
To masha Allah.
Na gode ranka daɗe.
To madalla, madalla.
Zan fita. Yawwa.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam Sadiya. Kuna nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau. Ya yaran kuna nan ƙalau?
Hanifa na kusa ne ko ta tafi makaranta?
Ai ita ta miƙo min ma wayar yanzun nan ta wuce ta tafi makaranta.
Shi ne bata tsaya mun gaisa ba ta yi gaba?
Ta ce min sauri take wai sun fara shirye-shiryen jarabawa ne.
Ta gaya mun sosai kuwa. Amma dai tana mai da hankali akan karatun ko?
A'a, Hanifa ba ta wasa da karatu yanda dai ka santa nan haka take akwai himma.
To Allah ya ba da sa'a. Ina so ne idan ta kammala jarrabawa to sai ta dawo kuma.
Lafiya kake so ta dawo gida Alhaji?
Lafiya ƙalau. Akwai wani ne wanda nake so in haɗa ta da shi. Idan na ce ta zo ko ta koma ta daɗa dawowa an takura mata. Shi yasa nake so ta zo in sun gama jarrabawa ta kammala komai sai ta zo gida ta zauna in ya so sai mu ci gaba da maganar abu.
To, amma har an yi mata miji ba a gaya min ba ina matsayin 'yar uwa.
Ki yi haƙuri Sadiya, ba miji aka yi mata ba tukuna. Domin fa in ba su daidaita ba, ba abin da za a yi gaskiya.
To a ina yake yaron?
A nan Kano yake. Ya taɓa aure shekara 2 haka da suka wuce to sai kuma Allah ya karɓi matar. To amma mutumin kirki ne gaskiya.
Ah, alhamdulillah. To ai ko in dai mai irin wannan halayyar ne babu abin da za mu ce sai dai mu yi fatan alheri, mu yi musu addu'a Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin, amin Sadiya. To amma ba na so ki gaya mata. Wannan maganar ya zamana daga ni sai ke.
Insha Allahu ba wanda zai ji.
To yaya kuke? Ba dai wata matsala ko?
A'a, 'yan matsaloli dai waɗanda dai aka saba da su ne na yau da kullum.
Eh to ba komai ki je dai wajen mai POS ɗin da ake tura muku kuɗi sai ku yi magana.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Na gode madalla.
Babu komai Sadiya, a gaida yaran.
Za su ji insha Allahu. Ni ma a gaida mutan gidan. Wani Khalil, me yake damun ka ne yau na ganka kamar mara lafiya?
Wallahi Umma ba rashin lafiya ba ce. Ina son daman tun jiya nake so za mu ɗan yi magana da ke.
To, to wace magana ce gaya min?
Shine. Eh, daman wai da na ga mun ɗan samu wannan da Rufaida ne, shine na ce ko za mu ɗan daidaita tun daga 'yar uwata a gida. Shine na ce ko za ki bani dama kin ga mu daidaito ta da ita.
Wai Hanifa kake magana?
Eh, Hanifa. Tunda kin ga abin da ya faru tsakanina da Rufaida, shine na ce to ko wannan ɗin zan dawo tunda kin ce in bar waccan mu daidaita da ita 'yar uwar tawa.
Gaskiya ba zan katse maka hanzari ba Khalil. Kai ma ka kawo shawara mai kyau, amma ka yi haƙuri ka makara.
Na makara kuma Umma?
Gaskiya.
A iya sani na tunda muke ban taɓa ji an ce ga wani saurayinta ba. Ko gidan nan ban taɓa ji an zo an ce ana sallama da Hanifa ba. Ko a wajenki ni ban taɓa jin labarin cewa tana da wani saurayi ba. Me ya makarar da ni kenan in dai haka ne?
Bai dace a ce kai ka san komai akan Hanifa ba, amma ni ka san ina da matsayin da zan san duk abin da yake faruwa a kanta. Saboda haka ka yi haƙuri ka je ka nemi wata, amma ban da Hanifa.
Amma Umma, ke ce kika ce min na rabu da Rufaida. Na haƙura na rabu da ita, na bi umarninki. Yanzu kuma na ga ga wannan a gida, na ce bari in dawo ɓangaren Hanifa. Ita ma kuma sai ki ce in rabu da ita, Umma.
Ai ita Rufaida idan ka duba dama ba abokiyar rayuwarka ba ce. Saboda ita iyayenta masu hannu da shuni ne, mu kuma talakawa ne. Ita kuma Hanifa wani ya riga ya riga ka. Duk cikinsu kaga babu matarka a ciki.
Shikenan Umma, ba komai. Na haƙura.
Yawwa, to Allah maka albarka. Kaga kana zaune insha Allahu sai kaga Allah ya kawo maka matar da zaka aura daidai da kai. Ka yi addu'a Allah ya maka canji na alheri.
Ba komai, Umma.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Soft, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Soft. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Soft yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Soft.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Soft domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Yarwa Data Soft, data daidai da zamani.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa.
Domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Sub akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Sub.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Sub kenan.
Hanifa, wannan guy ɗin fa yanda kika ɗauke shi ba haka ya ɗauke ki ba. Saboda kin ce kin kira shi jiya, kuma har yanzu bai kira ki ba.
Eh to, ta yiwu wani uzurin ne ya hana shi kirana.
Duk uzurin da yake bai kamata a ce ya manta da ke in dai ya damu da ke yanda kika damu da shi.
Idan bai kira ba, hakan na nufin na rasa shi kenan? Babu wata alaƙa da za ta kuma shiga tsakanina da shi?
Haka ne, kar ki sake kiran shi in dai bai kira ki ba. Ki fita daga harkan shi ma gaba ɗaya kawai. Idan kuma ya kira ki daga baya, to tabbas shi ma ya damu da ke. Wane ne?
Shi ne yake kira na.
To ki ɗaga mana, ki ɗaga.
Hello?
Hello, Hanifa.
Na'am Haidar.
Ya kike?
Ina nan lafiya, kai fa?
Ki yi haƙuri fa, jiya na ce za mu yi waya da daddare kuma na sha'afa ban kira ki ba.
Ba komai.
Da gaske? Akwai saƙon da yake so na anso miki?
Da gaske nake mana. Shi ne ma dalilin da ya sa na kira ka.
Ok, to shikenan, ba damuwa. Zan je an jima sai in je in anso miki ko?
Zan baka lambar yayana Salim. Idan ka je sai ka kira shi, zai shiga da kai ka karɓo min.
Kin ga, dakata. Amma ba dai kaya ba ne ba mai nauyi ba ko?
Idan kaya ne to ba za ka iya ɗauka ka kawo min ba?
A'a, ba fa haka nake nufi ba. Ina nufin idan kaya ne da yawa sai na je da mota in ɗauko su. Idan kuma kayan ba su da yawa, kin ga kawai dai in tare keke napep in je in ɗauko ko?
Ba wasu kaya ba ne. Doya ce, sai kayan sawa, sai barguna, sai shinkafa buhu ɗaya.
Kin ga, kawai ki ce in je da mota shine kai tsaye. Amma wannan uban kayan sun yawa ne fa. Me za ki yi da su ne?
Nan fa ba garinmu ba ne zuwa nai. Baka san dole akwai abin da nake buƙata ba duk sanda na samu dama?
Ba damuwa, to zan je gidan. Ki tura min number wanda zan je ɗin.
Ok, to bari na kira shi.
Ok, to ba damuwa, shikenan. Sai na ji ki.
Daman na san komai daren daɗewa zai kira ki.
Jamila, ina son Haidar. Ina matuƙar son shi.
Na sani, saboda Haidar shine namijin farko da zaki taɓa cewa kina so sosai haka. To, Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi.
To amin.
Alhamdulillah.
Ah, yaya.
Na'am Haidar.
Barka da fitowa.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Da ce yau nake so zan koma makaranta an jima fa.
Yau yau ɗin nan?
Insha Allah da an jima da yamma.
To amma me yasa baka bari sai gobe ba?
To yaya, ai ina da abin yi ne a makarantar, dole ya kamata in je saboda in kammala da abin da nake so in gama a yau din.
Amma dai nan su hakan to, amma tun da ka riga ka yanke hakan babu komai. Fatan dai ka ji daɗin weekend ɗin.
To yaya, ga ni a rayuwar mutu ba.
To shikenan, idan akwai wani abun da kake buƙata sai ka ƙoƙari ka yi list ɗin gabaki ɗaya sai ka sanar da ni. Amma make sure da Allah abin da yake necessary shi za ka rubuta, wanda yake is not of use ko kuma baka buƙatar su sosai kada ka saka mu.
To shikenan yayi, babu damuwa insha Allah, in ya so sai in tura mata chat gaba ɗaya da abin da nake buƙata ko.
To babu matsala.
Amma ba da motar zaka fita ba?
Ah, akwai wani abu ne za ka fita ne?
Eh, da ina dan so zan dan je hoto ne.
To ba komai. Ga ki ɗin.
Okay.
Ka dawo ka abin da aka ni sai in fita da waccan.
To shikenan yaya.
Sai ka amma ka bi a hankali.
To in Allah ya yarda.
Make sure ka gani? Take care. Sai na dawo ɗin.
Yeah.
Ƙanin miji. Ƙanin
Wai da gaskiya ne fa gobe za ki koma gida?
To me zan tsaya yi tunda an gama jarrabawa?
Duk da haka, amma kin san akwai abubuwan da bamu kammala ba fa.
Na san da haka, amma kaga Abba ai ya fi so in koma gida. Duk sanda aka neme ni ba sai na dawo ba.
Duk da haka, ya kamata yanzu mu je in ga gidan da kike ko? Kin ga daga nan in yaso duk lokacin da na dawo Kano sai mu dinga haɗuwa a can ko?
Haka ne. To amma me zai hana mu je yanzu idan muka bar nan?
Da wuri haka?
To idan ba mu je yanzu ba, bai zama lallai ka samu lokacin da zaka je ba. Kuma kaga bai kamata a ce har in bar garin nan baka san gidanmu ba.
Shikenan mu je, amma ina kika bar ƙawar taki Jamila?
Suna can ita da abokinka suna ban kwana.
Ok, ba damuwa. Kin san su fa 'yan nan ne, 'yan gari ɗaya ne. Ko da yaushe za su dinga haɗuwa duk sanda suka so.
Sosai ma kuwa.
Mu je mu same su.
Jamila, shikenan fa yanzu ba za mu sake haɗuwa ba?
A'a, sai dai in kai ne baka son mu haɗu.
Oh, kina nufin duk lokacin da na buƙaci na ganki, zan ganki kenan?
Yi mana, me zai hana?
To ai in ko dai haka ne, kullum zan dinga kawo miki ziyara har sai kin gaji da ni kin kore ni da kanki.
Kamar da gaske.
Da gaske mana.
To, shikenan na ji ka. Zan ci haka faɗa.
A'a. Aboki ya ne?
Gaskiya ne.
Wai kuna nan kenan har yanzu?
Wallahi tallahi muna nan.
Lafiya.
Gaskiya ne.
Wallahi ai mu muna nan, wallahi na ɗauka ma kun fita ne.
Wallahi ba mu fita ba. Kaga mu nan yanzu muke dai shirin fita.
Okay. To mutumina, sai ina kuma?
Wallahi gurare da yawa, amma dai zan fara raka ni fa gida tukunna.
Hanifa, wai tafiya za ku yi ku bar mu?
Idan kun tashi tafiya kuma ba sai mu tafi tare ba?
Haba Jamila, wa ya gaya miki ana mammanne wa masoya a lokacin da suke tare?
Gaya mata dai. Musamman a irin wannan lokacin da ake ta ƙoƙarin ana ban kwana da kowa. Za a tafi.
Kai ki dan basu su sarara.
Shi ne magana.
Hanifa, daman haka ne?
Kin ga, kada ki ɗauki zancen su da gaske. Wasa suke kawai, ku tashi mu tafi tare.
Ku je kawai ma yi waya.
Kin dai ji da kunnen ki ko? Abin da aka faɗa haka ne, ba sa so dai mu takura musu.
Haidar, ni fa ba haka nake nufi ba.
A'a, haka fa kike nufi. Mu je kawai Hanifa. Yani bari mu shiga.
A to. Je kawai, mu ma muna zuwa.
Mu je kawai Alisu.
To. Amma dai kina ji.
Ƙanin miji. Ƙanin miji.
To, ban
Na mama.
Gashi. So nake ka je kasuwa. Ɗan abin da ka san za a iya yin tsaraba daga nan a tafi da shi a kai shi Kano, shi za ka siyo a ba ƙanwarka za ta tafi.
Umma, yanzu Hanifa sai an yi mata wani tsaraba, ita da ba baƙuwa ba?
Baƙuwa ce mana. A'a. Da ba baƙuwa ba ce ai ba za ta tafi ba. Ba gashi ba karatu ta zo yi kuma ta gama za ta koma gida.
Umma, in kin kwantar da hankalinki, Hanifa ko ta tafi dawowa za ta yi don ta fi jin daɗin nan.
Hanifa ba za ta dawo ba. Ba na tunanin za ta sake dawowa garin nan.
Amma fa da bakinta ta ce min ta fi jin daɗin garin nan, me a garin nasu?
To da kenan. Da kenan. Khalil, Kano ko ta wuce a ce meye a garin su.
Ma da duk da haka Umma ta fi son.
Kaga, ni na san da ne ta ce maka tana son zaman garin nan, amma yanzu ita ma ta fi so ta koma gida ta ci gaba da zamanta.
Shikenan.
Gashi.
A ki bar shi wannan. Akwai kuɗi a wajena, ɗan kuɗin naki nawa suke Umma?
A to.
Za a siyo.
To amma in banda abinka karɓi mana sai ka ƙara.
A'a Umma, akwai kuɗi a wajena wallahi, za a siyo komai da komai.
Na wajen naka zai isa?
Zai isa insha Allah.
To shikenan.
Ba damuwa.
To ka yi sauri ka kawo tunda na san anjima za ta fara haɗa kaya tunda ka ga gobe za ta tafi.
To Umma, ba damuwa.
Eh, sai an dawo, Allah kiyaye.
Amin summa amin.
Ce nan ce unguwar taku, ai uwa mana son unguwar.
Wallahi. Ah, to ina ka sani kai da ba ɗan gari ba. Da dai a Kano ne ba zan yi mamaki ba, amma dai kam a nan ban yarda da ka sani ba.
Musamman a karan mu a Kwandila ko?
To shine da ni ma abin da na gani. Masha Allah. Haidar, daga gidanmu nan. A'a.
Ah, masha Allah.
Yaya, ka fito ga yaya na ku gaisa.
Ah.
To, sannu.
Okay. Barka dai. Ya gajiya?
Yawwa. Wannan fa?
Ɗan makarantar mu ne a Kano yake, sunan Shaida.
To, yayi kyau.
Ina za ka je ne, yaya?
Zan ɗan je kasuwa ne, mama ta aike ni.
Kam sai ka dawo.
A da lafiya.
Haidar, zo mu shiga.
Okay, to madam.
Bismillah, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, Hanifa. An dawo?
Wallahi mun dawo, anti.
Nauni.
Lafiya lau. To, waye wannan kuke tare?
Ɗan makarantar mu ne, sunan Shaida.
Allah sarki, amma ban taɓa ganin shi ba sai yau.
Eh mana, shi ma ɗan Kano ne, ya ce bari ya zo ya ga gidanmu kafin ya koma, shi ma a satin nan zai tafi.
Ah, masha Allah. Kin ga shi kenan. Duk radda bikin ki ya tashi ba ki da matsala tun da ɗan garin ku ne, sai ki gayyace shi, ba daga wani garin zai zo ba.
Ah, Hanifa, dama aure zaki amma baki gaya min ba.
Au, Hanifa, au biki gaya mishi aure zaki yi ba?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji